Yasa mata suke kishi?
Nakan ji kishi sosai, musamman idan na ga yayi wanka.
Menene kishi?
Anda zan kira wayanta, same ta tana number busy. She must have to explain, sai ta yi magana.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da shigowa cikin wannan shiri na Zauren Soyayya, Endless Love Stories. Yayin da a yau wannan sati muka kawo muku baki na musamman, wato ma'aurata. Za mu so kuma ji daga bakin su. Da farko zan fara da kasa an ce الرجال قوامون من النساء. الرجال. Malam, barka da shigowa cikin shirin. Za ka iya gaya mana sunanka da kuma cikin ɗan takaitaccen rayuwarka?
Sunana Sadiq Ahmad, mazauna cikin garin Jalingo.
Na'am. Nan cikin birnin Jalingo kenan. So gashi yau sai Allah ya kawo mun ne babban kamu da kai da iyalinka gaba ɗaya kuka shigo cikin shirin. Gimbiya, za mu so mu ji sunan ki ke ma?
Da sunana Fauziya.
Na'am, Fauziya wa?
Fauziya Sadiq.
Yawwa, to amma kice Fauziya kan ba a sa wani Sadiq ba, ai sai mu ce akwai matsala. To yau cikin shirin, kamar da kuka ji, mun tattauna da ainihin bakin nawa ka da kuka ji sunakin su, kana kuma ma'aurata ne. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri muna yin sani akan gyara cikin al'umma, musamman da nishaɗantarwa. Kuma abubuwa da muke lallai na taimaka ma wasu da yawa sosai. A yau ɗin nan za mu tattauna ne akan kishi kumallon mata. Menene kishi? Me yasa mata suke kishi? Ko kuma me yasa ake kishi a rayuwa kacokan? Su wa suka fi kishi ne wai tsakanin maza da mata? Duk wannan tambaya insha Allah wannan zuwa anjima. Baƙi na za su ansa mini, kana kuma a comment section za ku ansa mana saboda musamman dalilin da yasa ake kishi kuma yaushe aka fara kishi. Sai mun dawo daga hutun rabin lokaci. To barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kana kuma yanzu za mu fara da Gimbiya, tunda da mun fara da shi gogan, yau za mu fara da Gimbiya, ko in ce za mu fara da Gimbiya. Gimbiya, za mu so mu sani, lokacin da kuka yi zama da shi a soyayya, kin taɓa yin kishi a kan shi kuma har abin ya ɓata miki rai ke?
Kishi dole ne akan wanda kake so.
To. Ina kai.
Dan idan har ma baka yi kishi akan mutum ba, to ya nuna cewa ba ka son shi da gaske.
Ina gaskiya.
Lokacin da mun fara soyayya da shi, soyayyan ya shiga ne kaman ba mu shirya mata ba haka.
To.
An fara abun kaman wasa, kaman wasa haka. Kawai muka tsinci kanmu.
A yanzu kamar shekara nawa kenan kuka yi kuna soyayya kafin nan ku yi aure?
Eh, mun yi shekara 5.
Shekara 5?
Muna soyayya. To. Kafin nan muka yi aure.
Lallai kun yi haƙuri da juna. Amma na san dai yanzu kai kin gama gane rayuwarsa kafin kika aure shi.
Insha Allah.
To, bayan da kuka yi aure, akwai kamar wani lokaci kina kishi in zai fice haka da domin yawancin mata suna kishi, ɗan banzan kishi akan mijinsu na fita, ko su ɗauki wayarsa su duba su ga ko an kira shi ko ba kira ba. Irin wannan ababuwan kisa yana kawo mutuwan aure da yawa. Za mu zo mu kawo labaran irin wannan abubuwa da suka faru, amma ke za mu so da mu ji daga bakin ki tsakani da Allah, ko za ki faɗa mana.
Haka ne. Nakan ji kishi sosai, musamman idan na ga yayi wanka.
Wankan ma ya kamar yadda ya sha wanka yanzu.
Yayi wanka, Sosai. So idan kuma ya fita, nakan yi sai in zauna in ta tunani. In ce to yanzu idan ya fita, ina zai je, da wa zai haɗu, all this kind thing. Sosai to nakan ji wancan kishin a raina.
Okay.
To amma da yake na san mutum da nake tare da shi.
Na'am.
Anda zan kira wayanta, same ta tana number busy. She must have to explain, sai ta yi magana. Da waye take magana.
To a taƙaice dai kamar dai ka fita ma kishi.
Shi yasa wani sa'in sai in ɗan batsar da abu.
Eh, kina da
Amma gaskiya, nakan ji wancan kishin sosai gaskiya.
Okay. To, bari mu koma kan shi goga. Lokacin da kake soyayya da ita, kun shekara 5. Akwai wani abin da ya taɓa haɗa ka da wani kamar ya zo ganganta hakan nan ka ji kai ma baƙin ciki tsakani da Allah ko?
No, no, ka san da farko, ka san da muka fara nema da ita kan nan, ba wuri ɗaya muke ba. Tana ɗayan gari, ni ma na nan garin Jalingo. Akasari abin sa soyayyar mu ma ta juma wani aure da wuri ba shine, lokacin tana makaranta. Dole ne sanda muka jira ta gama makaranta kafin aka zo aka yi hidiman aure. Don babanta ya ce bara ya aure mata tukuna sai an ta kammala makaranta. Don lokacin tana kusan goshin kammala karatu ne. Sai muka je muka ɗan jinkirta kafin tana gama sai muka yi aure. Frankly speaking, idan anda zan kira wayanta, same ta tana number busy. She must have to explain, sai ta yi magana. Da waye take magana.
To a taƙaice dai kamar dai ka fita ma kishi.
Dole sai ta gaya min da wa take magana. Ya ta ce min tana magana da kanta doctor. Sannan doctor in kanta ne yana aiki da lokaci.
To.
Dole sai ya kira ni ya gaya min shi yake magana da addan shi ba kafin nan nake kira yanzu. In ma na kira, in kira ko kaninta sai sun kira, sun gaya min abu kamar haka, su suke waya da ita. To saboda haka wancan lokacin ne daga wurin da na fahimce ta 100% ba wancan abu.
Amma gaskiya ba wai zargi kake ba, amma me yasa ka sa wani lokaci idan a kira kake su bukatan kamar dakta ko wani ya kira ka ya tabbatar maka cewa ita ce, don wannan nuna cewa kamar kuma ka fita ma kishi?
A to, ka san ni na so haka in building soyayya na ta wannan gaba ne. Domin ina so ne in trust na ta 100 bisa 100. Dan kuma da na fahimce ta na dan mun san lokaci kaɗan, sai na fahimce ta 100% ba matsala.
Okay. To mun gode. Kamar yadda kuka ji a al'umma, kuma na san cewa abin zai muku daɗi sosai, saboda ni dai a yadda na yi analysis a matsayina na mai zauren soyayya, na san cewa lallai akwai wato kishi tattare da malamin gogon namu, tunda ya nuna mana cewa shi gaskiya yana abu da. To bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu sake ɗora.